فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا، وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا، وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda shi ne yammacin 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin ranar 2 ga watan Afrilu na shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab da ke Tudun Wadan Zaria, wanda aka fi da suna masallacin Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria. A inda muke gabatar da tafsiri na watan azumi, wannan shine darasi na 11 daga cikin tafsirin Suratul Qasas insha Allah. Za mu tashi a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ja'a rajulun min aqsal madina. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Kuma sai wani mutum ya zo daga can ƙarshen garin yana mai gaggawa. Ƙala, ya ce, ya Musa, kai Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika. Lalle manyan garin nan suna can suna tattaunawa akan al'amarinka. Liyaqtuluka, dan su samu su hallaka ka. Fakhruj, ka fice daga garin nan, inni laka minan nasihina. Ni ina ƙoƙarin yi maka nasiha. Fakharaja minha, sai ya fita daga garin, khaifan, cikin tsoro, ya taraqqab, yana ɗarɗar. Qala, sai ya ce, rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ya Allah Ubangiji na, ka tseratar da ni daga waɗannan mutane mamugunta. Walamma tawajjaha tilqa a Madiyana, yayin da ya fuskanci yankin garin Madiyana, Qala, sai ya ce, asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Allah Ubangiji na ya ga damar ya shiryatar da ni zuwa hanya madaidaiciya. Walamma warada ma a Madiyana, yayin da ya isa bakin tafkin garin Madiyana, waje da alaihi ummatan minan nasi, sai ya samu tarin wasu jama'a cikin mutane, yasquna, suna shayar da dabbobinsu. Waje da min dunihim imra'atayn, sai kuma ya ga wasu mata guda biyu a gefe, tazudani, suna tare dabbobinsu. Qala ma khatbukuma, ya ce menene damuwarku? Qalata, su biyun suka ce, la nasqi, ba ma samun damar shayar da dabbobinmu, hatta yusdirar ri'a, har sai waɗannan sauran makiyaya sun gama shayarwa. Wa abuna shehun Kabiru, babanmu wani dattijo ne mai shekaru da yawa. Allah maɗaukin sarki yana ci gaba da labarta mana abin da ya faru game da tarihin Annabi Musa da ababen da ke ciki na ababen ɗaukar izina da darussa. Annabi Musa alaihi salam, bayan da ya samu kuskuren kashe wani mutum cikin Kibbawa, washe gari kuma mutumin da Annabi Musa ya taimakawa ya je garin su da baka ya ba da labari, ya tona mai asiri ga abin da ke faruwa. Annabi Musa daga nan fa labarin shi ya juya ya juya har ya koma kan kunnen Fir'auna da sauran masu faɗa a garin. Da haka Annabi Musa yana zaune, waja a rajulun min aqsal Madina, sai ga wani mutum daga ƙarshen garin ya zo. Imam Al-Qurtubi yake cewa malaman tafsiri ɗaukacin su suna cewa sunan wannan mutumin shi da ake ce mai Hizqilu Ibnu Sabura, wanda shi ne kuma dai ake ganin ake nufi da mu'minu ali fir'auna da Allah yake cewa wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati, zuwa ƙarshen aya. Wani mutum cikin mu'minai wanda yake ɓoye imaninsa, bai bayyana imaninsa ba sai sanda Fir'auna ya kai matuƙa wajen zaluncinsa, sanda yake cewa zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabba, ku bari kawai in kashe Musa ɗin nan, ya je ya kira ubangijin nasa. To sai a lokacin ne wannan muminin sai alhamiyatu ala tauhid, wato kishin addini da hamasa, sai suka rinjaye shi kawai, sai ya fito ya bayyana imaninsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaba wa wannan bawan Allah, kuma ya kwatanta Sayyidina Abubakar da irin aikin wannan bawan Allah lokacin da a Makka Qurayshawa suke ta cutar da shi, suna suka sa shi tsakiya, wannan ya ja mai riga nan, wannan ya tunkuɗe shi nan, sai na Abubakar ya taho da gudu yana bubbuge su, yana ture su, sai yana karanta wannan aya yana cewa taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa kayi aiki na jaranta ta imani kwatankwacin abin da wannan muminin yayi a zamanin Annabi Musa. To wannan mutumin da a nan aka ce waja a rajulu, wasu malamai suna ganin dai shine wancan din mai imanin nan, kuma suka ce sunan shi Hizqil ibn Sabu. An faɗi wasu sunaye kuma daban wanda ba wannan ba, kamar Shamun, kamar Sam'an da sauransu. Wallahu ta'ala. Min aqsal Madina, daga can gefen gari, wato daga gefen gari. Mun faɗa a wani darasi cewa a al'adar wannan gari na Misra a lokacin shine talakawa su suke zaune a cikin ƙwaryar gari, su kuma attajirai da masu faɗa aji da sarakuna suna da anguwanninsu a gefe-gefe, kamar yadda ka san dai galibin anguwanni za ka ga irin GRA ko quarters ko a garuruwa irin wannan, watakila suna gefen gari ne. Su suna gefen gari a fadar Fir'auna inda wannan mitin ɗin yake gudana. Da haka yana jin labarin sai ya garzayo a guje, ya zo ya samu Annabi Musa ya gaya mashi wannan. Abin da ake nufi da almala da ya ce innal mala'a ya tamiruna bika, almala'u su ne al-ashraf, masu faɗa aji, ko a ce ahlul halli wal aqd, kamar da ake cewa stakeholders, wato duk wani wanda ya isa ya magana, kwamishinoni da daraktoci da manyan shugabannin jami'an tsaro, service chiefs, irin dai waɗannan waɗanda su ne ƙasa, su ake ce ma almala'u. Kamar yadda Abu Ubaida Ya faɗa a cikin littafin shi Garibul Qur'an yake cewa humul ladina yurja'u ilayhim wa yuqtaddu bi ara'i. Su ne mutanen da duk abin da ya faru a gari to sai an koma zuwa gare su, kuma duk abin da suka faɗa shi za a bi, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, haka za a fara bi. Su ake ce ma al-mala'u, su ne al-ashraf, masu daraja ko masu faɗa a ji. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mashahuri da annabi yake cewa, ko kun san fima yahtasimu al-mala'u al-a'la, ko kun san abin da yasa al-mala'u, wato a nan ko mala'iku kenan masu daraja waɗanda suke sama. Haka nan a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka yi Fatu Makka, da wasu sahabbai suke cewa ai waɗannan Qurayshawa mun so mu samu dama akan su ne muzu muzu da su. Sai annabi da ya ji wannan magana sai ke cewa ulaika ashrafu Quraish. Kusan magana za ku dinga faɗa, waɗannan fa su ne fa ulaika mala'u min ashrafi Quraish, waɗannan fa su ne masu daraja cikin manyan Qurayshawa. Kuma lafazin ya zo a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, kamar wa qala al-mala'u allazina kafaru ko wa qala al-mala'u min qaumi, duk ana nufin manyan gari. Da haka manyan gari ne suka je suka taru ana tattaunawa cewa yanzu gashi an gane wane ne ya yi laifin kashe wani cikin mu Ƙibɗawa, za ka me kuke ganin abin da za a yi da shi? Shine ya tamiruna, suna shawara, suna tattaunawa akan ya za a yi a kashe shi tunda ya kashe wani. Asalin al'itimar shine wato a saurari maganar mutum kuma a yi aiki da ita, wanda Allah ke cewa wa tamiru bainakum bi ma'ruf, tsakanin dangi dangi biyu na ma'aurata, wa tamiru bainakum, ku yi shawara tsakanin ku bi ma'rufin, akan abin da yake mai kyau. Wato ba tattaunawa kaɗai ba, tattaunawa da kuma aiki da abin da aka tattauna kan shi, shine al-itima. Sai Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Da aka yi haka, wannan mutum ya ba shi shawara ya ce fakhruj, ka bar garin nan, inni laka minan nasihin, ni mai gaya maka gaskiya ne. Sai kuwa Annabi Musa sai ji wannan shawara, fa kharaja minha khaifan, sai fita daga wannan gari khaifan, cikin tsoro, ya taraqqab, yana mai ɗarɗar. Kamar yadda muka ambata, at-taraqqub, asalin ma'anar at-taraqqub shine al-intizar, mutum ya dinga jira har ya samu yanayi mai kyau da zai shiga ko ya fita ba tare da an gan shi ko an san ya shigo ba. Daga baya kuma sai aka ari maganan, aka ari lafazin, sai aka sashi da ma'anan duk abin da kake jin tsoro, duk abin da kake sai a ce kana tarakkubin sa. Don mutumin da yake jira asali, kamar da yake so ya wuce ta wani waje da bai so a gan shi, kaga zai jira ne har sai an leƙa masa ko an tabbatar masa babu wani tsautsayi ko wani haɗari, sannan sai ya wuce. Daga nan sai zaman aka ce ya taraqqabu, wato yana jin tsoro, yana so ya wuce, yana jin tsoro. A hanyarsa daga fita garin sai yake addu'a yana cewa rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, ya Allah Ubangiji, ina roƙonka, ina addu'a, ya Allah Ubangiji na, ka tseratar da ni daga waɗannan mugayen mutane, wato Fir'auna da mala'uɗinsa da junuduhu da sauran waɗannan al-mala'u, dukkaninsu ya kira da suna azzalimai. Al-Imam Ibn Kathir wa min qablihi Qurtubi sun ambata, dukkaninsu sun ɗauko daga Ibn Jarir a cikin tafsirinsa cewa dan Musa ne zo bakin gari, to bai ma san ina zai yi, shine sai yake wannan addu'a ga da ya ƙara asara bi an yahdiyani ila sawa'is, bai ma san ina zai fuskanta ba, domin a lokacin bai ɗauko kaya da matafiyi aka san yana ɗauka na guzurin abinci ko makami ko abin hawa ko takalmi ko riguna ko duk wani abu da ka san matafiyi idan zai bar gari a al'adance yana yin guzurin shi. Annabi Musa ba da komai a cikin wannan. Haka ya fita zikau daga shi sai ransa. Kaga wannan tafiya ce mai ban tsoro. Da haka tun daga nan ya fara addu'a yana cewa rabbi, ya Allah Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, domin akwai yiwuwar amsawansa bai da abin hawa, a kafa yake, akwai yiwuwar yunwa ta kama shi, akwai yiwuwar ma bai san hanyar da ya kamata ya bi ba, akwai yiwuwar already akan hanyar akwai jami'an tsaro na farin kaya suna jiran wucewar shi. Saboda haka yana cikin ruɗani, yana cikin tsoro. Daga baya, kamar yadda malaman Tarihi suka ba da labari, sai Allah ya kuma shi da wani mala'ika, sai mala'ikan ya zama a surar mutum, sai ya nuna mashi garin da ya kamata ya bi, ya ce kuma ga hanyar da za ka bi. Ya ce ka kama hanya zuwa gari kaza, zuwa Madiyana, kuma ga hanyar da ya kamata ka bi, ita ce sawa as-sabil din a cikin ɗaya daga cikin fasarori. Daga cikin wannan aya za mu iya wato tsinkaye wasu fa'idoji da malamai suka fitar kafin mu je gaba. Daga ciki akwai cewa idan ka ji labarin ana kullawa mutum makirci, wajibi ne ka zo ka gaya mashi, kuma wannan baya cikin gulma. Kaga wannan can da ka zo ka ba da labarin makirci da suke kullawa, ai za su ji haushin ka saboda ka faɗi wani mummunan abu da suke aikata. Kuma asalin gulma ita ce ka faɗi abin da yake idan bawa ya ji ka faɗa game da shi ransa zai ɓaci. To amma an yi istisna'i irin wannan saboda a cikinta akwai ceton rai. In ka ji ana kulla wani makirci, za a mai sammu ko za a kashe shi ko za a mai sharri ko za a cutar da shi ko za a damfare shi, duk abin da ka san zai iya cutar da wani bawa cikin bayin Allah, idan ka san sirrin, to a nan baya cikin gulma, yana cikin wajibin nasiha. Kaga ya ce ni ina inni laka min laminan nasihi, ina cikin masu maka nasiha. Me nasiha kuma dama shine yin abin da ya dace sadda ya dace. Da haka yana daga cikin nasihar da za ka yi ma bawan Allah da ka samu labarin ana kulla mai wani sharri, shine kai marmaza ka je ka tona asirin wannan sharrin, kuma ka ba shi shawarar matakin da ya kamata ya ɗauka. Kaga da ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtulu, ya ba shi labarin abin da yake. Sai kuma ya ce fakhruj. Yanzu kuma shawara ta shine ka gudu, ba za ka iya da su ba, ka gudu kawai. Kar kuma ka kawo mutum labari a ce to yanzu ya kake gana, ka ce oho, ni na iya nawa, kai ka san yadda za ka yi. To za ka sa shi cikin wani sabuwar damuwa kuma. Ya kamata ka iya ba da labarin wani makirci kuma ka haɗa da shawarar da ta fitar da mutum daga makirci. Ina fata muna gani. Fakhruj da ya ce masa, wato ya mishi nasiha da ya fita, inni laka minan nasihin. Allah ya cikin babu labari a wannan matsala. Abu na biyu kuma shine cewa baya halasta ga mutumin da ya san cewa a wuri kaza za a cutar da shi kuma ya zauna ko ya je wajen. Ba daidai ba ne ka gabatar da kanka ga halaka. Wato ba jarumta ba ce Annabi Musa ya ce ni ba zan fita ba, ko ni ko su, ba jarumta ba ce. Wannan gabatar da kanshi ne ga halaka. In kun tuna mun faɗo ne daga cikin wato muhimman jigogin surar shine karantar da masu rauni waɗanda suke da gaskiya ya za su mu'amalanci masu ƙarfi wanda suke azzalumai. Annabi Musa yana da gaskiya amma ba shi da ƙarfi a wannan lokacin. Saboda haka inda ya ce bari ya fito na fito da su a mutu dit, to shi ne zai kwana ciki kuma al'amarin shi ya lalace kenan. Da haka ba daidai ba ne ka san inda za a zalunce ka ko za a cutar da kai ka ce wai kai sai ka bi, ko kuma ka zauna a wurin da cutarwa za ta iske ka. Misali a ce an san hanya kaza idan lokaci kaza ya yi a yammaci ko dare ba a bi, akwai 'yan fashi ko akwai bandits ko akwai wasu dabbobi masu halakar da mutane. To ba jarumta ba ce ka ce ni wallahi sai na bi, ai raina a hannun Allah yake. Ba jarumta ba ce. Ana so ka yi aiki da asbab wa khudhu hidrakum. Sannan kuma ba daidai ba ne haka ka zauna a garin da ko wurin da kake tsammanin za a zo a halakar da kai, ka zauna har halakar ta zo ta iske ka. Kwatankwacin mutumin da zai ga gobara tana ci a cikin ɗakin da ke kusa da ɗakin shi, ya zauna kawai ce ai ba ta kawo inda nake ba, har ta kawo inda take ta laƙume shi. Wannan yana nuna muhimmancin addu'a ta halin da kake ciki. Kaga Annabi Musa bai manta da Allah ba, yana ta addu'a yana cewa rabbi najjini min alqawmi zalimin. Za mu je yana ta yawaita maimaita addu'o'i kala daban-daban cewa duk halin da kake ciki na farin ciki ko baƙin ciki ko damuwa ko kunci, to kar ka manta da Allah. Hasali ma mutumin da ke cikin halin damuwa da kunci ya fi buƙatuwa zuwa ga addu'a, domin Allah yana shelar cewa yana amsa addu'ar waɗanda ke cikin damuwa. Amman yujibul mudarra idza da'ahu yakshifu su a ilahum ma'a Allah. Da haka sai mu kula da wannan cewa sanda kake cikin halin damuwa da kunci, wani yanayi ne wanda addu'arka tana samun shiga kai tsaye zuwa wajen Allah madaukakin sarki. Sannan a kamar da muka ambata a wata gaba da ta gabata, wannan wuri yana nuna mana muhimmancin Samuwar mutanen kirki a cikin duk inda al'umma suke. Yanzu wannan mutumin, kamar da Ibn Abbas yake faɗa, daga shi sai matar Fir'auna da su biyu kaɗai suka yi imani a cikin junud Fir'auna. Amma yanzu ji irin taimakon da ya yi wa addini a nan. Saboda haka duk inda musulmai suke, wajibi ne a kansu su tashi su shiga duk wata harka ta shafi rayuwarsu da addininsu, ya zama ana damawa da su don su tare wa musulmai masalihunsu. Wato wajibi ne musulmai su tashi su yi karatun boko da duk fannonin shi, su yi sana'o'i da ayyuka na hannu da duk abin da ya kamata su yi don su samu da musulmai wakilci. Ya zama akwai musulmai ma'aikatan tsaro, sojoji da 'yan sanda da sauransu. Akwai musulmai ma'aikatan lafiya, likitoci da masu jinya da ungozoma da pharmacist da sauransu. Akwai musulmai ma'aikata a ministries, ma'aikata a parastatal na gwamnati, malaman makaranta, malaman jami'o'i, ko ina wajibi ne musulmai su tashi su shiga, musamman irin halin da musulmai suke ciki na rauni. Allah ya gafarta wa Malam Abubakar Gumi, ya daga cikin malaman da suka tayar da wannan fikira a ƙasar nan, cewa wajibi ne musulmai su tashi su ga kowane aiki, hatta ayyukan da ake gani a cikinsa akwai ababen kyama, a cikinsa akwai shubuhohi, akwai damar samun yin barna ta rashawa. To dole ne musulmi mutanen kirki su shiga, ko ba su gyara barnar duka ba, su gyara ko da 1 bisa 10 ne, su rage ta. Ita barna abinda ake so ko dai a hana ta gaba ɗaya ko kuma a rage mata ƙarfi. Wajibi ne akan musulmai su tashi su yi wannan. Da musulmai za su ki shiga gabaki ɗaya su koma gefe, da dukkaninsu sun yi tarayya a cikin sabo. Haka nan ɗaiɗaiwan musulmai waɗanda ke da damar su shiga wata harka da za su taimaki al'umma su suka ƙi, suna cikin sabon Allah. Da haka da siyasa, da tattalin arziki, da aikin lauya, da aikin safayo, da aikin asibiti, da karantarwa, da duk wata harka ta boko da ka sani, wajibi ne musulmai su tashi su shige ta. Saboda suna da wakilci, suna da lauyoyi, suna da 'yan sanda, suna da alƙalai, suna da komai. A hakan ma dubai da yadda ake shan wahala. Yanzu misali muka ɗauka shekarun baya can da an taɓa tunanin a ga nurse da wani ɗan hijabi ko yayi nurse, waɗannan masu aiki a asibiti, saboda babu musulmai a cikin lokaci. Duk da ka gansu haka suke yawo tsirara tsirara. Amma yanzu da musulmai suka yawa a cikin policy makers ɗin da makarantun da ke graduating nurses ɗin, yanzu an fara samun canji. Ana barin su saka wando, su sa doguwar riga, an fara barin su saka wannan hijabi. Duk da wannan hijabin bai kai ya kawo kotu, amma ya fi babu. Kuma yanzu wannan hijabin tunda yana symbolizing musulunci, yana sa arna su ji baƙin ciki, to wajibi ne musulmi su kuma su tsaya a kan shi. Domin Al-Imam Mawardi yake cewa yana daga cikin aikin da za ka yi musulunci, ko da ka shiga garin da ba na musulmai ba, ya ce ka shiga ko da da rawani ne wanda an ganka za a ga cewa wannan musulmi ne, kafirai su jawo shi, ce wannan ma jihadi a inda za ka iya wannan. So da haka ya kamata mu san wannan, jama'a. Ba daidai ba ne musulmai su ce ba ruwansu, ko kuma har su ce wai duk haramun ne, irin haukar da waɗancan mutanen ƙasar Barnan suka. Kaga su suka mai da musulmai baya. Maimakon samu da musulmai ci gaba, baya suka mai shi. Suka kawo fitintunu tsawon shekaru, kashe-kashe, abubuwa na bala'i iri daban-daban, bai ba gani ba a ƙasar Borno. Har ya penetrating ma zuwa wasu ƙasashen. Saboda mene? Saboda rashin fikihun wasu matasa cikin musulmai da suka ce boko haram. Saboda haka wajibi ne musulmai su san wannan. A samu mutanen kirki a ko'ina don su zama za su iya tare wa musulmai wata barna. To baya ga samu mutanen kirki a wurare, mutanen kirki kuma su sani da cewa akwai lokacin da kai mutumin kirki da kake tsakankanin mutanen banza kake buƙatar ka ɓoye kanka ka a gane. Domin shi wannan muminin na Ali Fir'auna, da a ce an san ɗan goyon bayan Annabi Musa ne, ba za a bari ya ji wannan magana ba, balantana ya je faɗa. Amma saboda yana biye musu a zahiri, ba a gane shi ba, shi sa aka yi mitin ɗin a gaban shi, har ya ji labari ya zo ya gaya musulmai. Saboda haka akwai abin da ba a buƙatar zafin kan da musulmai suke musamman. Kaka je kana zafin ka, akwai inda in ka je ba a buƙatar a gane ka, to sai ka ɓadda kama kada a gane ka, dan da haka za ka iya gano musulmi wani sirri. Amma in ka je da an ganka an gane wannan suwana ne, suwana ne wannan, to kaga ba yadda za a yi hulɗa da kai, ba yadda za a baka dama.
Dai yanzu wani misali da za a ce to zo za a baka aikin soja, amma aske gemu nan, sai ce wallahi ba zan aske gemu nan ba, sai dai mutu. To kaga ya ɗauki wato azima wadda a madadin kanshi daidai ce, amma a madadin al'umma kuskure ce. In a madadin kanka ne, kar ka aske gemu ka dan kanka, amma a madadin al'umma ka za ka iya aske gemu. Ya madadin al'umma ka za ka iya ma kar a gane kai musulmi ne, saboda kana nema wa al'umma ka mafita. Sahabbai sun yi wannan. Kana karanta tarihin sahabbai, za ka je da suke da fiqhu na hangen nesa. Idan suna zuwa wurin wa'azi da da'awa, wurin jihadi, babu abin da ba sa yi saboda maslaha al'ummarsu. Abin da ake so a gane shi ne ana gabatar da maslaha amma akan maslaha khasa, wato abin da zai taimaki interest ɗin al'ummarka shi ya kamata ka gabatar akan interest ɗinka. Idan yanzu ba a barin sojoji su bar gemu, kuma kai ka ƙi yadda ka aske gemu ka dan ka shiga, babu ran da za a bar gemu ke. Za ka dole wata rana za a zo a ce wato kada a ɗauki duk mai irin sunanka. Amma idan masu sanin muhimmancin gemu suka shiga, wata rana su canza dokar su ce to da yanzu duk wanda yake son barin gemu a bar shi bar gemu shi, babu wani dalili da zai sa ana shi barin gemu sa. Kamar yadda da a ce yanzu wasu ba su sacrificing time ɗinsu ko suka yi sacrificing 'ya'yansu suka shiga suka yi aikin nursing, suka zama malamai ko policy makers a fannin ba, to da ba kai ga haka. Da babu alƙalai musulmai wanda in aka je rigima a kotu za su ga cewa to ai babu abin da ya hana wani musulmi ya yi addininsa, da ba kai ga haka. Da mun sha sanin lokuta da za a ce jarabawa ma yarinya ta je WAEC ko NECO ko JAMB, an hana ta shiga wata santa saboda tana da hijabi. Mun sha jin wannan, amma kaga yayi karanci saboda ko ina akwai santocin da suke su kuma shirye suke su ba da wannan dama. To da in musulmai ba su buɗe santocin nan ba, da kenan ya kenan za a yi? Da haka ya kamata mu san wannan yana da muhimmanci ƙwarai, musamman a zamanin wannan. Sai Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, yayin da Annabi Musa ya karkata tilqa'a, wato nahwa Madyana, bayan da Allah ya aiko wannan mala'ika, in ya inganta haka din, Allah ya aiko mala'ika ya nuna mashi hanyar da ya kamata ya bi, sai ya fuskanci garin Madyana. Qala, a nan ma sai sake addu'a yana cewa asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil, ina fata Allah Ubangiji na ya shirye shi ni zuwa hanya madaidaiciya. Allah ya ce walamma warada ma'a Madyana, yayin da ya isa bakin ruwan Madyana, wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna, sai ya samu wani tarin jama'a suna shayar da dabbobin su ruwa. Wajada min dunihim imra'atayn tazudani, a gefe kuma ga wasu ƴan mata guda biyu suna tare dabbobin su. Qala ma khatbukuma, ya ce menene damuwarku? Qala ta la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Suka ce ba za mu samu halin shayar da dabbobin ba har sai waɗannan mutane sun gama, kuma babanmu tsoho ne. Allah yana cewa ne a nan, wato yana ba mu labarin abin da ya faru bayan da Annabi Musa ya fita ya gudu da rayuwarsa shi kadai cikin tsoro, ba shi da komai na guzuri, ba shi da abin hawa, ba shi da sutura da ake guzuri da su, ba shi da komai, sai ya fuskanci garin Madiyana. Malamai suka ce Annabi Musa ya zaɓi zuwa garin Madiyana ne idan shi da kanshi ne ya zaɓa, ko kuma Allah ya kimsa mashi kamar da suka ambata, saboda garin Madiyana gari ne na danginsa. Domin Madiyana wato ‘'ya'yan Annabi Ibrahim ne, zuriyar Annabi Ibrahim ne. Shi kuma Annabi Musa zuriyar Yakubu ne ɗan Ibrahima, kamar yadda Sa'id ɗan Jubair yake ambata. A shi Madiyana ɗin shi ne garin da ake ce ma Mada'in Shu'aib, ko garin da ake ce ma garin Ashabul Aika. A yanzu garin Madina ce athariya, wato ya zama kawai wani archaeological site, ba gari ne da yake asalin garin, ba gari ne wanda akwai rayuwa cikakkiya a wajen. Yana kusa da wata alƙarya da ake ce ma Albida'u a cikin jihar Tabuka wadda ke kudancin Saudi Arabia. Daga inda Annabi Musa ya tashi zuwa inda ya je, a lissafi na zamanance ana ganin ya kai kamar kilomita 250,000, wato ya fi daga nan zuwa Lagos kenan ko? Da haka aka ce a lokacin tafiyar da ya a kafa tafiyar mako 2 ce, wato tattaki na mako 2 kafin ya isa garin. Kuma yanki ne mai tsananin rana da sahara da ƙarancin inuwa, da haka ba ƙaramar wahala ya sha ba jama'a. Nan Musa ya tashi ya shiga wannan gari da ake cewa Madiyana.
Za mu zo a gaba insha Allah mu magana akan alaƙar Annabi Shu'aibu da wannan kisa, wataƙila a darasi na gaba insha Allah. Al'aika da ake ce musu ashabul aika, kamar da Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa in kana ashabul aikati la zalimin, da kuma kamar faɗin shi wa ashabul aikati wa qaumu tubba kullun kadzaba rusul, da wasu irin waɗannan. Al'aika ɗin ma'anar shi shine bishiyoyi masu duhuwa, masu garin yana kewaye da bishiyoyin da suke da inuwoyi haka, saboda akwai ƙorama a bakin garin. Ita ke ce ma ashabul aika, wato al-ashjarul multaffa, bishiyoyi wanda suka ba da, suka yi ganye da yawa, suka ba da inuwa. Annabi Musa ya fuskanci wannan gari na Madiyan, ya ce asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, saboda bai san hanya ba. Ya ce ina fatan Ubangiji na ya ɗaura ni akan hanya sawa as-sabil, ai qasdas sabil, hanyar da ya kamata na fuskanta, ko kuma wato at-tariqul mustaqim, hanyar da tafi dacewa na bi na kai garin, kamar da Hassan Basri yake faɗa. Ana nan kuwa yana ta tafiya ba ji ba gani, yana tafiya yana tafiya, kawai sai gashi walamma warada ma a Madiyana. Ma'anan warada a nan shine walamma balaga, yayin da ya isa ma a Madiyana, inda ruwan kogin ko ƙoramar Madiyana take. Lafazin warada a nan haka ya kamata a fassara shi da cewa balaga, da yake yana zuwa da wasu ma'anoni. Asalin alwirdu, kamar yadda Allah yake cewa bisal wirdul mardud, asalin alwird shine matattarar ruwa wadda mutane suke zuwa safe da yamma ana ɗiban ruwa. Wato al'ummar Larabawa na can da sun yi kamar irin al'ummar mu ɗin nan ta talakawa a yanzu, inda babu ruwa isasshe. Haka in ba ka je anguwa ko garin Malau ba, sai da zaka ga ko ina da ruwa nan, a toilet ruwa, a daina kaga famfo a banɗaki ko a falo da ake cin abinci a wanke hannu, ko a gadin, ko a ina ne ka gani da ka buɗe ruwa ka zaka. In akwai Malau ana isa samu ko? Mu kuma talakawa kaga zaka ga babu ruwa a gidaje, wataƙila sai tuƙa-tuƙa na anguwa ko rijiya wanda wani rukunin gidaje suke cin moriyarta, ko irin wanda ake ce ma sola, an san wannan siyasa ya yi. To wannan shine a Larabci ake ce ma alwird, wurin da mutane suke tarayya wajen ɗiban ruwa safe da yamma. Daga nan aka samu lafazin alwirdu na wurdi, wato azkar da mutane suke safe da yamma, za ke cewa wurdu saba da wurdu masa. To wanda ke zuwa ya ɗebo ruwan sai shi ake ce ma alwarid, kamar da Allah yake cewa fa arsalu waridahu fa adla dilwa, suka aika mai ɗebo musu ruwa, wanda yake aiki kamar ce ɗan garuwa, shi ake ce ma alwarid. To idan mutum kuma wanda ya zo wurin kuma, shi kuma sai a ce warada, ya zo ko ya iso wurin ko ya hango wajen. Hangowa ma ana ce mishi haka, kamar yadda mawaƙi yake cewa wirdun idza warada al-buhairata warada al-furata dha'irahu wan nila. Wai wani zaki yake sifatawa cewa zakin idan ya hango inda ruwa yake, in yana jin kishi ya taho, to da zarar ya hango ruwa shine waradal buhairata, ai ittala ala buhairatin. To in yana murna sai ya kukan zaki, shine azzair. To idan ya kukan, kukan sai ya tsallaka kogin masu, sai an jiyo shi a wani kogi. Waradal furata dha'iruhu wan nila. To ɗayan ma'anan warada ɗin kenan, tsallakawa. Tsallakawa shine kamar da Allah yake cewa in minkum illa wariduha, babu wani a cikin ku sai ya tsallaka ta jahannama kafin ya je aljanna. Allah ka sa mu tsallaka cikin aminci. To kuma akwai wurdi da ma'anan shiga, shine kamar yadda Allah yake ba da labari game da Fir'auna, ya kudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar, ay fa adkhalahumun nar. Da irin faɗin Allah, wa nahshurul mujrima yawma izin wurda. Da irin faɗin Allah, law kana haula'i alihatan ma waraduha, ay ma dakhalu jahannam. Suna nan da yawa cikin Alƙur'ani, kar mu ta abin nan akan su, ta jayayya akan su. A taƙaice dai, a nan ma'anarta warada bi ma'ana wasala ko balaga, yayin da Annabi Musa ya isa wurin, Ya isa inda ake shan ruwan, wajada, sai ya tarar da a wajen ruwan, ya tarar da mene? Ya tarar da ummatan ko? Ya tarar da alayhi a bakin ruwan ummatan minan nasi. Al'umma shine tarin jama'a. Ya tarar da wani taron jama'a ana ta ɗiban ruwa, wasu na ɗiba a tulunansu, wasu na baiwa dabbobinsu. Shine ma'anar yasquna, suna ɗiban ruwa. As-suqya shine ɗiban ruwa. Sannan kuma ya waiga gefe, ko waje da min dunihim imra'ataini, sai kuma ya ga wasu mata guda biyu ta zudani, su kuma suna ta tara dabbobinsu, ba su so su bar dabbobin su isa su cakuɗe da wancan dabbobin da sauran mutane. Sun tsaya a gefe kamar suna jiran ton ɗinsu, kuma suna ta kare dabbobinsu. Dabbobin na jin tsananin kishi, da haka suna ƙoƙarin kowace da ƙoƙarin ta kubuce ta je ta sha ruwa, su kuma suna ta tare su, suna ta tare su. Shine ma'anar ta zudani. Ya kamata a ce a nan an ambaci maf'ul bihi din, a ce ta zudani mashiyatahuma. To amma saboda ko dai akwai abin da ake ce ma al-ibham a larabci, wato a faɗa maka magana a baka kayi tunanin sauran, kayi tunanin sauran. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, a cikin da Allah yana labarin kisar abin nan, kasafin da aka yi wa abin nan Aisha ko, sai a ƙi ambata abin da za a yi, sai kai ta tunani. To shine irin wannan, za ka yi tunani akan irin daɗewar da suka yi suna ƙoƙarin tar dabbobin, yawan dabbobin, dabbobin waɗanne iri ne, da za ka yi ta tunani. Kaga kana tadabburi, kana samun lada. To shine al-ibham. Ko kuma saboda duk da zarar an ce tarewa a wajen shan ruwa, suna tarewa, to kowa ya sa abin da suke tarewa dabbobi ne. Wannan yana daga cikin fasaha da Qur'ani ya amfani ta nan ba ambata ba. Suna ta ƙoƙarin su tare. A Ibn Abbas yana cewa abin da yasa suke tarewa saboda kada dabbobin su cakuɗe da waɗancan, su zo suna warewa ba su iya warewa. Wasu malamai suka ce a'a, saboda ba za su samu halin ba dabbobin su ruwa ba sai waɗannan sun gama, kamar da Qur'ani ya ambata. Shine hatta yusdira ri'a. Ana karanta kuma da hatta yasdira da fatuhun da fatuhun ta'un din, wanda ya ba da ma'anan ɗayan ma'ana biyu. An ce hatta yusdira, wato al-isdar shine sai waɗancan sun fara. Hatta yasdura as-sudur shine har sai waɗancan sun gama sun fito. Domin as-sudur shine akasin wurud. Ko dai zama hatta yasdura sai sun gama sun fito da dabbobinsu daga wataƙila gangaren ƙorama, ko kuma hatta yusdira, ai as-sadru shine hatta yabda, har sai sun fara kafin mu. To da Annabi Musa ya gansu suna haka, sai ya ce musu, ya ce, "Ma khatbukuma? Ku kuma me matsalar ku? Ya kowa na ƙoƙarin shayar da dabbobin shi kuma kuna tsaye?" Sai suka ce, "La nasqi, ba ma samun dama ta shayar da dabbobinmu hatta yusdirar ri'a, har sai sauran mutane makiyaya ɗin nan sun gama." Mai da muka ambata, akwai kira'a biyu: hatta yusdira ita ce kira'a ta Hafsu, akwai hatta yasdura ita ce ta Abu Amir. Hatta yasdura, in an ce yusdira sai zama hatta yabda, in an ce yasdura hatta yakhruju, wato sai sun yi sun gama kenan. Wato idan ka ɗauki ma'anar yusdira, su su fara, to in sun yi mu ma za mu zo mu. In ka ɗauki ma'anar mai fata hatta yasdura, wato sai sun gama sai mu kuma mu je da dabbobin mu sha ragowar ruwan da ya taru a wajen. Da haka ma'ana ta yasdura ta nuna raunin waɗannan mata, da cewa ba yadda suka iya. Ruwan ma ba su da ƙarfin su jawo daga rijiyar, sai dai abin da ya saura a al'ada idan dabbobi suka sha ruwa za su bar wanda ya yi kwata-kwata ɗin na ƙasa. To su kuma za su saka dabbobinsu a kan wannan su sha. Suka ba Annabi Musa wannan labarin, sai Annabi Musa suka ce mishi, "Wa abuna shaykhun kabir." Babanmu, suka ce, wani tsoho ne dattijo. Wato suna so su yi masa ta'alilin ne ma ya sa har mu muna mata da mutuncinmu da komai muka zo muna wannan aiki. Saboda baban bai da ƙarfi, ba mu da yayi maza, ba mu da kowa namiji, ba mu da ma'aikata maza sai babanmu. Shi kuma tsoho ne, duk Dattijo ne ba zai iya wannan aikin da haka muka zo muna yi. Mu kuma mun zo dole sai mu ba hankali, sai mun jira masu ƙarfi da maza sun gama. Al-Imam Qurtubi a daidai wannan wajen, Allah ya gafarta mashi, ya wata magana wanda za mu zo mu tattauna a kanta a gaba insha Allah. Ina jin ko da darasi na gobe, Allah ya kai mu lafiya. Shine akan abin da na san galibi mun taɓa ji cewa an ce wannan shehul kabir din Annabi Shu'aibu. Yace to idan ma Annabi Shu'aibu ne, mu kaddara shi, za mu zo wata magana da malamai suka yi akan wannan. Yace idan ma Annabi Shu'aibu ne, mu kaddara a bisa kaddara wani, ya ce to ya za a yi annabin Allah ya zauna a gida ya turo 'ya'yan shi 'yan mata su fito waje suna kiwo, suna ba dabbobi ruwa? Yace sai a ce ai babu matsala a kan wannan. Saboda mene? Saboda na farko dai ba haramun ba ne, haramun ƙada'an mace ta fito. Sannan kuma ta ce tsoro ne. Sannan kuma ta yi kai yanzu da kake wannan magana, kana magana ne akan al'adar garin ko inda kake zaune. Yace al'adar gari daban da gari kaza, al'adar wasu mutane daban da wasu mutane. Yanzu misali, kalla kalla gani misali, za a ƙasa Hausa, al'ada ce asali cewa namiji baya sana'a dafa abinci da sayarwa. Ko asalin al'ada ke inda ga mai dafa abinci to mace ce. Amma kuma kowa ya yarda a cikin abinci an yarda namiji ya shayi ya sayar. Ba wanda yake ganin shi a matsayin aibu, duk masu shayi ma maza ne, kuma shi ma abinci ne. Kaga wannan kawai hukuncin al'ada ne. In ka ce me yasa mutane ba sa cewa mai shayi ɗan daudu, yadda ake cewa namiji da yake sai da shinkafa da taliya da latas misali, a ce ai ɗan daudu ne, ya nemi aure a ce ba za a bashi ba, ai sana'ar mata yake. Ko da yake yanzu modernization ya sa ta canza, ko za ka yanzu namiji attajiri ma da hotel ɗin shi na gida abinci babbar sana'a ce. Wannan mu ɗauka a lokacin da ake mutunta al'ada. Ai kaga wanda zai nemi aure a ce me sana'a shi, a ce ai shinkafa yake sayarwa a bakin kasuwa. A ce awo, a ce a dafaffiya ba, ina ɗan daudu ne. Amma an mai shayi ne kaga babu matsala. Kowa yadda sana'ar shayi sana'ar maza ce. To akwai kuma garin da za ka je kuma ka ga sana'ar shayi ba mata ne su. Da za su ji labarin namiji na sai da shayi za su ce subhanallah, wani irin rashin dattako ne da rashin sanin mutuncin kai namiji na sai da shayi. Za ka kowa da al'adarsu. So wataƙila kai al'adar garinku mata ba sa kiwo, a wani al'ada kuma mata suna yi, al'adar wani gari mata ba sa noma, wata al'ada kuma suna yi. Haka ne, haka ne, kowane gari da irin al'adarsu. Akwai al'adar mutanen da maza ne ke girki a cikin kicin ɗin gidan. Mu kuma nan in ba yanzu da bariki ta yawa ba, da ai aka ji labarin ma wannan shiga kicin za a ce ma ya lalace. Kana saurayi ma babarka ba ta taɓa bari ka shiga kicin ka ɗauko abinci ba, za a ce ba aikin maza ba ne shiga kicin. Wani sacred abin nan ne, area ne na mata wannan. Wani makanin ne muƙaddas, mukhassas ga mata. So saboda haka ya danganta ga al'ada. Haka Ibn al-Qurtubi yake cewa in ma ya tabbata ɗin, wanda kuma za mu zo mu ji cewa malamai suna da tababa mai girma game da tabbatuwa haka. Daga cikin fa'idodin da ke cikin waɗannan ayoyi masu albarka akwai na farko tabbatar da cewa yana daga cikin halayen mutanen kirki wanda suke sun san mutunci na daga cikin halinsu shine taimakon masu rauni. Jibar irin wahalar da Annabi Musa yake ciki da yunwa da doguwar tafiya da tsoro, amma saboda karimi ne, mutum ne da ya san darajar na ƙasa da shi, amma da ya ga wasu mata alama suna cikin damuwa sai da ya tsaya ya bincike ba sai kuma ya taimake su. Wannan shine halin mutane na ƙwarai, taimakon masu rauni. Masu rauni, aka ce masu rauni ana nufin mata da yara da talakawa da marayu da zawarawa da duk wani wanda yake mustad'af, wato wanda yake mai rauni, kamar Ibn Abbas yake cewa ana wa ummi kunna minal mustad'afina, ya ce ni da mahaifiyata a Makka mun kasance cikin masu rauni, tunda ba su da ƙarfi, ba su da wadata, ba su da komai. Saboda yana daga cikin halin mutanen kirki taimakon masu rauni. Zaka kowa jama'a ya tsaya ya duba yaya alaƙar ka da masu rauni, ire-iren waɗannan talakawa, almajirai, marasa lafiya, marasa galihu, mata, ƙananan yara, marayu da sauransu, yaya alaƙar ka da su wajen taimakon su da abin da za ka iya, tun daga kan magana mai daɗi, taimako na kuɗi, taimako na abinci, taimako na sanya su cikin aminci suna cikin damuwa, taimako da duk za ka iya musu. Wani yana daga cikin halayen mutane karimai.
Sannan shayar da ruwa da Annabi Musa ya zo tarar ana shayarwa, shayar da ruwa yana daga cikin halaye masu falala da ya kamata mu kula da su. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, hadisi tabbatacce. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce me mafi falala a cikin sadaka? Yace afdalul sadaqati suqyal ma. Mafi falalar sadaka shine shayar da ruwa. Musamman yanzu zamanin azumin nan, ka sai biyo wata leda ɗaya na naira 150 ka rarraba mutane, ko ka kawo mutane ruwa mai sanyi na roba ko na menene suna sha, ko zoɓo ko makamancin shi, ko duk inda ake wata abin nan, ake wata harka ko ake wata wahala, ka iya taimaka mutane da ruwa su sha, ko ka saki musu famfo su ɗiba ko makamancin haka, yana daga cikin sadaka mai falala ƙwarai da gaske. Haka batun fitan mata, da nan aka ambaci cewa ga mata nan sun fito, fitowarsu da tarayyarsu da maza a cikin al'amarin rayuwa. Asali dai game da maza, game da mata, shi ne abin da Allah ya faɗa, ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku ya ku mata, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku dinga fita irin fitar maguzawa. Sannan ya zo a cikin hadisin da ke cikin Abu Dawud da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin fitan mata sallah, ya ce ya halasta su fita, amma sai ce wa buyutuhunna khairul lahunna, amma zaman su a cikin gidajensu ya fiye musu alkhairi. In ka koma littafin at-turuqul hukmiyya fi siyasati shar'iyya na Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta mishi, a ciki ya tattauna akan wannan matsalar da kuma bayani akan irin fitintinin da suka biyo bayan wato barin mata da aka yi sakaka suna fita. Ya ce wannan ita ce fitina ta farko da Allah ya ambata game da Bani Isra'ila, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da Bani Isra'ila, da yake cewa kanat awwal fitnati bani Isra'ila fi nisa, farkon fitinan Bani Isra'ila game da mata ne. Ya ce abin da ya faru shine mazaje da iyaye a zamanin Bani Isra'ila sun saki matansu suna fita sakaka kawai, kowace mace ta fita inda ta ga dama, sanda ta ga dama, ta dawo sanda ta ga dama. Daga nan ne bala'i ya fara faruwa musu. Ya ce kuma al'ummar musulmai ba za su gushe ba suna fuskantar irin jarabawar da Banu Isra'ila suka fuskanta, matuƙa suna barin mata suna fita suna cakuɗaɗɗeniya da maza ba tare da ƙa'ida ba. Da haka ya kamata mata su san wannan da waliyansu. Idan mace za ta fita don buƙatar ta, to ya kamata kuma ta kiyaye dubban fita don buƙatar ta, domin ya halasta ta fita idan akwai buƙata. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin da Umar dan Khattab. San Umar dan Khattab ya daga cikin mutanen da suka matsa akan cewa lalle lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki akan fita da mata suke, musamman matan gidansa da sauran mata, tun kafin saukar da ayar hijabi. Wata rana Umar yana tafiya a farfajiyar kasuwar Madina, sai ya ga wata mata da lullubi, tana ganin shi sai kawai ta juya, sai ya ce mun gane ki, Sauda ce yar Zam'a, wallahi mun gane ki, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya mata wannan irin raddi. Ta koma gida cikin damuwa, ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce to kai mai gidan ba ka hana fita sai wani can. Ka san Umar, Aisha ma ta taba gani haka, ta ce ka koma gidan ka je ka ji da matan ka ƙyale annabi da matan shi, ka cika shiga harkar da ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin katakon, sai aka ga yayi shiru. Can an jima sai aka ji yana cewa qad adina Allahu lahunna fil khuruj fi hawaijihinna. To Allah ne ya bai mata rangwame cewa su fita idan suna da buƙata, idan suna da buƙata za su fita. Amma in za su fita, to wajibi ne su kiyaye haƙoƙi da ƙa'idoji da shari'a ta gindaya wajen fita. Na farko shine wajibi ne su sa hijabi, wato sutura, lullubi, jilbabin da shari'a ta tabbatar da irin shi take so a saka, wajibi ne wannan. Wanda ba ta sa haka ba tana cikin tsinuwar Allah, tsinuwar mala'iku, kuma tana nesanta kanta da rahama Allah. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa za a yi wasu ƴan wuta a ƙarshen duniya wanda ban ga irinsu. Yace daga ciki akwai mata masu sanya kaya amma kuma tsirara suke. Nabi ya ce ba sa jin ƙanshin aljanna, Allah ka tsare. Sannan wajibi ne su kiyaye bayan sanya hijabi, su kiyaye neman izini a gun waliyansu, mazajensu ko iyayensu ko waɗanda ke riƙe da su. Ya daga cikin abin da za mu lura, A wannan zamanin shi ne mata suna ɗauka kawai ba su da buƙatar sai sun yi wannan. Hatta maza, mazan aure, to galibi amarya ce ko za ka tana tambayar mijinta. Amma aka shekara 4, 5, 10, 13, shekara 20, za ka ba ruwanta. Allah ya ji kamar Albani namu. Ita sai ka tafi da kai kamar wani wanta. Kawai kana zaune a ƙofar gida sai ka zaune ce sai na dawo. Sai kuma ka ce to shikenan, Allah ya dawo da ke lafiya. Kamar ba haƙƙinka ba. To ya kamata ko mun tsufan mijinki ki san cewa yana da haƙƙi, ki tambaye shi in za ki fita anguwa. Sai dai in ya baki mutlaƙin izini cewa duk sanda kike son fita ni ba na son damu, ko ki je abinki. To in ya baki wannan kuma ya sare da haƙƙinsa. Ko mijin ko wanda mijin ya wakilta idan baya nan, kamar uban miji ko ƙaninsa ko PA ɗinsa ko makamancin haka. Idan baki da miji, to mahaifinki. Ko kuma irin mata wanda mazajensu sun mutu, ki sani da cewa ɗanki namiji ɗin nan babba ko ƙanin mijinki da ke riƙe da ke ko ƙaninki da ke zaune a gidan shi shine waliyinki. Wajibi ne sai inda zaki je. Amma yana da matuƙar ban takaici uba ya dawo gida, ina wance? Ce ba sai take ba. Miji ya dawo gida ya tambaya yaya, wai da mama ku take? Ce wallahi baba ba mu sai inda ta je ba, ta dai fita da mota. Sai to shikenan, Allah ya lafiya. Ba zai sake neman ta ba sai irin 10:30 ɗin na dare in ya ga ba su dawo ba. Hello, wai ina kika shiga ne? Ce wallahi muna nan wasu kaya ne a ta lissafi da sauransu. To gara dai ki dawo ne, kin san ana patrol. Ma'ana ba yi da ma irin me ake cewa ne, kishi ɗin nan ko ya zama da use, wanda kuma annabi yana cewa la yadkhulul jannata ad-dayus. Allah ka tsare mu. Da ka kiyaye neman izinin wanda yake shine majibincin al'amarinta wajen fita. Idan kuma ta fita, ta kiyaye cakuɗeɗeniya da maza irin yadda waɗannan 'yan matan suka kiyaye. Ba daidai ba ne don kawai an baki dama fita irin yadda muke cakuɗa da mata, ba daidai ba ne. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Da kuma rintse gani, kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Da kuma guje ma sanya turare wanda idan ta fita za a dinga jin ƙanshinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a hadisai da yawa da yawa. Ya hana kawai shikenan ya hana. Mata su dinga cewa to yanzu ya za su ya za su annabi kawai ya hana. Indai ke mu'mina ce kawai ki ba wanda annabi ya ce shikenan kawai. Sannan daga cikin abin da ya zama wajibi ta kiyaye ila yau akwai kiyaye bin tsakiyar hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lin nisa'i wasatul tariq. Tsakiyar hanya ba na mata ba ne. Tsakiyar hanya na maza ne da ababen hawa, da aka kiyaye. Kuma duk waɗannan dokokin shari'a ta kawo su ne don kare miki mutuncin ki ba. Amma yanzu an zuga mata ana cewa an toye musu haƙƙi, suna ganin duk wannan abu wai toye haƙƙi ne. To ba toye haƙƙi ba ne, kare haƙƙi. Da aka ki ƙoƙari ki kare ki san irin abin da shari'a ta faɗa. Baya ga wannan kuma akwai guje ma zance na yasasshiyar magana. Kar ki dinga yasasshiyar magana kamar da Allah yake cewa fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan. In kin je ciniki ko sayayya ko za ki magana da ɗan acaɓa ko mai keke napep ko za ki sayi wani abu a kasuwa ko za ki tambayi wani kwatance, kawai ki magana miƙaƙƙiyar magana. Kar ki je kina wani mutum magana irin magana da kike wa mijinki. To akwai wanda yake da cuta ta san zunubi a cikin zuciyarsa. Da ya ji kin yi magana kin yi gwalangwaso sai ya ɗauka ai kina ba shi invitation, kina ba shi green light. Shi za ka ji ko tana cewa Allah ya isa, Allah ya tsine maka albarka, ni ba ya iska ba ce. Kuma ita yi abin da ya yi encouraging ɗinsa, yi tunanin cewa Allah ya iska ce. To haka kuma aka an hana ta saka sutura wanda zai ja hankalin mutane zuwa gare ta. Wala yadribna bi khumuri bi arjulihinna li yurafa ma yukhfina min zinatihinna. Kan ta dinga buga kafarta ta takalmi ko wani abu wanda ta tafiya hankalin mutane zai dawo kanta. Suna nan dai da yawa ka'idojin da za ka tarar al-Imam Ibn Jauzi ya kawo su da yawa a cikin littafin shi na Ahkamun Nisa, hukunce-hukuncen da suka shafi mata. Da haka yana da kyau mata su kiyaye wannan, su kiyaye cakuɗaniya da maza. Abu na gaba game da wannan aya shine akwai abin da ake cewa jawabul Hakim, wato amsa ta mutumin da yake da hikima wajen ba da amsa. Kaga Annabi Musa abin da ya tambaye su kawai shine me yasa ba ku je kun shayar ba? Suka ce muna jira ne waɗannan su gama. Kaga sun ba da iya amsa cewa la nasqi hatta yusdira ri'a, sai suka ƙara kuma da wa abuna shaykhun kabir. To kaga wannan amsar da suka ƙara mushi, Annabi Musa bai tambaya ba, bai tambaye su to ku Kuna mata, me ya kawo ku nan wajen? Da yi wannan tambaya ba wai suka ga dacewa su ba shi amsa kafin ya tambaya. To shi ake ce ma jawabul Hakim. Idan kai mutum ne mai hikima, in ka zo ba da amsar tambayar da aka tambaye ka, za ka ga sai ka ƙara da amsa da tambayar da ya kamata ma a yi maka ita ba a yi maka ita. Wannan yana daga cikin hikima a cikin amsa. Malaman usul fiqi suna kawo shi a cikin maganganunsu da suke mabambanta, kada mu tsawaita akan shi. Na lokaci ya yi ko? To, ina ganin a masu albarka za mu dakata a nan saboda kan mu shiga wata matsala kuma ya zama lokacin ya ƙure. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi a aya ta nawa kenan? Aya ta 24 kenan ko? Faɗin Allah fasaqala kuma summa tawalla. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.